To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lallai ba abin da za mu fara da shi sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato kowa ya sani a daidai wannan lokaci, wani lokaci ne muke ciki matsanancin hali, mutane sun shiga mawuyacin hali, magidanta da yawa ya zamto cewa yanzu ba su iya riƙe gidajensu, yunwa ta yi katutu ga al'umma. A daidai wannan lokaci a ce wai an samu wani mutum mai wakiltar mutane kamar mai girman sanata wanda zai kalli al'ummar jihar Katsina ko kuma al'ummar da yake wakilta ya ce shi gudunmuwar da zai ba da shine ya haska musu majigi a daidai lokacin da ake ƙwallon ƙafa. Wannan abin takaici ne, wannan abin baƙin ciki ne, wannan abin ban haushi ne. A daidai lokacin da aka waye gari wasu bayan Allah suna shan ruwan ɗan wake su kwanta, daidai lokacin da aka waye gari wasu bayan Allah tsari suke ci suke sha su kwanta. An samu wani social media ma da ya rinka yawo, wasu bayan Allah suna cin ciyawa, wanda duk mai zurfin tunani mai imani in ya kalli abin nan sai ya yi mai kuka. Amma a ce an samu wani a daidai wannan lokacin da yake ganin shi gudunmuwar da zai ba al'umma shi ne ya nuna musu don ya nuna masu majigi a daidai wannan lokaci da ci gaban ma ya wuce na nuna majigi. Yanzu gidaje nawa ina ne ake da silma yanzu a jihar Katsina? A ce a daidai wannan lokaci ne za a nuna mana majigi? Shin Malam Audu Soja yana kallon cewa mu har yanzu a ƙauye muke ne a Katsina? Koko yana kallon cewa har yanzu Katsina bata kai matsayin ci gaban da za a ce za a iya nuna ƙwallo ba, masu gidajen kallon ƙwallo za su iya nuna ta ba? Wannan zai zama barazana ga al'umman ma da suka maida shi sana'a gare su, na cewa nan suke samun ɗan taro da sisi na tafiyar da gidajensu da sauran al'amuransu. Amma wannan ba zai zama abin mamaki ba dan Audu Soja ya hito ya yi wannan abu, saboda in ba za ka manta ba, kwanakin baya daidai lokacin da wasu bayan Allah ke maulidi a Tudun Biri da aka jefa musu bom, inda ya sanadiyar kashe mutuwar mutane da yawa, wasu na cewa ma sama da mutum 200. Amma Audu Soja lokacin da kiraye-kiraye yawa akan cewa shugaban sojoji ya sauka, amma Audu Soja ya hito ya magana akan cewa bai ma kamata a ce wani ya sauka akan kujerar shi ba kan wannan abu. To kaga dan wanda ya wancan abun dan yayi wannan ba abun mamaki ba ne. Haba malam, haba malam. Yanzu duk wanda ke da ni yanzu kaga dan kallon zan kalli ƙwallon nan insha Allah. Yanzu kana nufin ka ce mutanen za su kalli ƙwallon nan ba su da ₦100 da za su je su kalli ƙwallon nan? Ko kana ganin ita wannan gudunmuwa da zai ba da ita ce ya kamata ya ba da a daidai wannan lokacin? Ina son ka tuna fa muna wani lokaci da mutane ba su suna kwana ba su ci abinci ba. Yaro ɗan shekara 3 zai kai azahar bai karya ba, wani ya kai la'asar bai karya ba. A daidai wannan lokacin a ce mai wakiltar mutane wannan gudunmuwa ita ce zai ba da? Ni a gani na kuma iya tunanina wannan ba shine gudunmuwar da mutanen Katsina ke buƙata ba. Wannan ba shine gudunmuwar da ya kamata ya ba da ba matsayin shi na sanata. Kuma wannan cin mutunci ne ga al'ummar da yake wakilta, sannan cin mutunci ne ga jam'iyyar ma da ta bashi tikitin ya je ya takara, sannan cin mutunci ne daga shi kanshi gwamnan jihar Katsina da kullum yake faɗi tashi ganin cewa an samar ma mutane sauƙi ga rayuwar da suke ciki. Kwanan nan na ga gwamna yana ta mitin da masu ruwa da tsaki akan ya za a yi a samu sauƙi akan wannan yanayi da muke ciki na yunwa da fatara da talauci da kuma yanayi na rashin tsaro. Na ga yadda yake ta ƙoƙari ya mitin da wannan, ya mitin da wannan dan ganin an samu sauƙi. A daidai wannan lokacin a ce mutum mai kama da mai riƙon kujera ta kai sanata, maimakon mu ji shi can yana raba wa mutane al'umma abinci ko yana raba wa mutane kayayyakin masarufi wanda zai rage musu raɗin da suke ciki, ko kuma mu ji shi ya kamo wani ɓangaren da shi zai taimaka ma gwamnan jihar Katsina gwanin cewa an samu sauƙi ga al'ummar jihar Katsina, sai mu ji shi yana ƙoƙarin nuna majigi. Wannan abin takaici ne a ce a daidai wannan lokaci da mutanen da ke kishin jihar Katsina suke ta faɗi tashi ganin cewa an yi wani abu da zai kawo mutane sauƙi, an yi wani abu da za a samu tsaro, a ce a daidai wannan lokaci shi Sanata Audu Soja yake ganin cewa majigi ne ya yi daidai da mutanen Katsina, yana ƙoƙarin ya maida mu irin 1960 ko 1970. To babu laifi, babu damuwa, amma ya sani mutanen Katsina ba su manta da tsare-tsare da kuma project project da ake yi na constituency ba, wanda ake kira zonal intervention project. Idan Audu Soja yana tunanin ya ɗauke hankalin mutane ne akan zonal intervention project da ake ba su su zo su yi a constituency nashi, to ya sani cewa gamayyar ƙungiyoyin Arewa da sauran ƙungiyoyi masu ido Ba zai ɗauki hankalinmu ba. Muna nan muna sa ido, muna kallo, kuma za mu ci gaba da bibiya. Kuma muna son mai amfani da wannan dama mu tunatar da shi, al'ummar jihar Katsina ba ta manta da maganar shinkafa ba. Al'ummar jihar Katsina ba su manta da sakacin da ya suka yi ba su 'yan majalisu a daidai lokacin da ake passing budget na 2024, wanda aka yi algushu, aka yi abin da aka ga dama, kuma suka sama wannan budget ɗin hannu ya tafi a haka.